أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna wa Allah ta'ala godiya wanda cikin yardarsa ne da amincewarsa da gamsuwarsa ya haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Talata, 8 ga watan Musulunci, wata na Ramadan. Hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 42, miladin Isa ɗan Maryam yau 20 ga watan huɗu, idan lissafin ya tabbata a shekara ta 2000 da shekara 21. Fatan mu Allah ta'ala ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan lokaci, sharrin da ke cikin fatan mu Allah madaukin sarki ya mana maganinsa. A jiya karatunmu mun tike ƙarƙashin aya ta 25, za mu tashi aya ta 26 da ƙarfin Allah ta'ala. Fatan mu Allah ya mana gamdakatar wajen karantawa daidai da kuma fassarawa daidai. Sai Allah ce inna Allah la yastahi.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
An samu ruwaya daga Abdurrazzaq, daga Ma'amar, daga Qatada. Imam Qatada ya ce lamma zakara Allahu
Ya ce an gyara application kin.
Yayin da Allah madaukin sarki ya ambaci gizo-gizo da kuda, qala mushrikuna, sai mushrikai suka ce ma balil ankabut, me ke ga gizo-gizo, me ya samu ne har ake kan misali da gizo-gizo? Wasu ba me ya samu kuda ya da Qur'ani har Allah madaukin sarki ke ambata su? Fa anzalallahu, sai Allah madaukin sarki ya saukar da wannan aya, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Allah baya jin kunyar buga misali. Allah ta'ala baya jin kunyar buga misali ma ba'udatan fa ma fawqaha, abin da yake kamar sauro ko kuma abin da yake sama da sauro wajen kaskanci. Yani malamai suka ce fa ma fawqaha ba wai abin da yake da girma sama da sauran ba, a'a, abin da yake sama da sauro a wajen kaskanci, shi ma Allah baya jin kunyar ya buga misali da shi. Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, idan Allah ya buga misali, fa ya'lamu da sai sani annahu al-haqqu min rabbihim, cewa lalle gaskiya ne daga wurin ubangijinsu. Wa ammal ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna, sai su ringa cewa ma za arada Allah bi hadha mathalan, menene abin da Allah yake nufi da irin wannan misalin? Wannan misalin ya kaɗa hankalinsu, za su san ma mi Allah yake nufi da buga misali da sauro, ko buga misali da kuda, ko buga misali da gizo-gizo. Allah ya ce yudullu bihi kathiran, misalin Allah in ya buga Qur'ani yana batar da mutane da yawa, wa yahdi bihi kathira, Sannan Allah yana shiryar da mutane da yawa ta hanyar buga misali. Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ba kowa ke bata da misalin Allah ba face sai mutane fasikai. Alladhina yanquduna ahadallah, fasikan nan su ne wanda suke warwarewa alƙawarin Allah madaukakin sarki. Min ba'di mithaqihi, bayan an kulla alƙawarin, wa yaqta'una, suna warware ma amara Allah, ko suna yayyanke ma amara Allah bihi, abin da Allah ya umarni ayyusal asadar na zumunci. Allah ya ce wa yufsiduna fil ardi, sannan suna yin ɓanna cikin ƙasa. Ula'ika humul khasirun, waɗannan suna ake ce ma tantagaryar taɓaɓɓu. Wannan aya, kamar yadda muka faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta ta, mushrikai lokacin da aka saukar da ayar da take magana kan kuda, aka saukar da abin da ke magana kan Ankabut, mushrikai sun dinga cece kuce. Me yasa Allah yake buga misali? Dan wasu ma suna magana irin ta munafurci, suna cewa ai Allah ya girmama ya ɗaukaka da har sai ya buga misali, da zai buga misali da kuda. Shi kuma Allah sai yana musu cewa la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Baya jin kunyar buga misali, don Allah shi ke ganin dama ya buga misali da duk abin da ya ga dama. Allah yana iya buga misali da komai a duniya, kuma misalin duk mai hankali, duk wanda yake da rabonta, yake da rabauta a gurin Allah, duk wanda yake da rabon tsira, idan Allah ya buga misali shi ya tabbatar an ƙara wayar masa da kai. Duk wanda yake da rabon halaka, wanda kalmar azaba ta riga ta gaskata a gare shi, idan aka buga misalin Allah babu abin da yake fahimta, domin daman zuciyar ɗin ɗin ta samu halaka ne dama. Shi yasa Ubangiji madaukin sarki ya buga misali a Alƙur'ani da yani da kuda. Ya ayyuhan nas duriba mathalun fastami'u lahu.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Allah ya ce duriba mathalan fastami'u lahu. Allah ya ce an buga misali, ku tsaya ku saurare shi, ku saurari misalin da Allah Maɗaukakin sarki ya buga. Wannan misalin Allah yana son na ma tsantsar tauhidi da wanda ya cancanci da abautawa. Misalin da Allah zai buga yana son na ma cewa duk yadda za a yi ɗan annabi Adam idan ya kama wani abu wanda ba tauhidi ba ya samu matsala. Ina ganin suna masu surutu ko ba ku ji wannan? Allah ya ce, Allah ya buga muku misali, ku tsaya ku saurari misalin Allah. Innal ladina tad'una min dunillahi, duk wanda kuke kira koma bayan Allah, duk wanda kuke bauta ma koma bayan Allah, Allah ya ce lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u la. Ba za su iya halittar koda kuda ba, koda za su taimaka ma juna, wannan ya ka gudun motsa, Allah ya ce ba za su iya yin halittar da za ta kai kuda ba kwata-kwata. Allah ya ce wa in yaslubuhum zubabu shay'an, da a ce kuda zai tafki wani abu a hannun ɗayansu. Kun san kuda da kwaɗayin jaraba, idan kana shan mangoro ko abin da ke da siga, za a ga kuda ya dira kan shi ya ɗan gutsuri wani abu. Allah ya ce idan da kuda zai ɗauki wani abu a cikin abinsu, la yastanqidhu minhu, ba za su iya bin kuda su kamo abin nasu ba. Yanzu da Allah sai ka ga mutum yana tafiya da gudu a hanya, wai yana shan mangoro ko yana shan lemu, ka gan shi yana gudu a tsiyace ya haɗa zuba. Ka ce wani ina ka ce bari wani guda ne yana shan lemu ya dira ya cafkan wani abu, so nake in je in kamo tsaka, wallahi ya kamata a sa masa sarƙa. Kaga ai kaga babban mahaukaci ko? Wai yanzu ka ga yana bin kuda da gudu zai je cafko shi. Allah ce to la yastanqidhu minhu, ba su iya amso abin da kuda ɗaukar musu. Da'ufa talibu wal matlub, wanda ake neman da mai neman dukkaninsu masu rauni ne. To yanzu sai Allah ya ce wai kai mushriki da kake bauta ma wani wanda ba Allah ba, wanda kake bauta man bai iya halittar komai ba, wanda bai iya halitta ba, ta yaya za a yi abauta masa?
Shi ma halittarsa aka yi, ba halittawa yake ba, a halitta shi Allah yi. To tun da bai iya halittar komai, halitta shi aka yi, ma'ana Allah yana nuna ma bai cancanci da abota masa ba, mai halitta shi ne ya kamata a bautawa.
Na'am.
Allah da ya halitta shi ne ya fi cancanta da bautawa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya buga mana misali da guda ne dan a nuna ma masu tauhidi su ƙara riƙe tauhidinsu. Masu shirka da Allah ana so a ƙwace abin da suke shirkan nan da shi, a maida su gurin tauhidi kaɗai ta Allah maɗaukin sarki. Shi yasa Allah ya ƙara buga misali irin wannan da gidan gizo-gizo, Ankabut.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ta'ala ce matsalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya, misalin mutanen da suke riƙon wani koma bayan Allah a matsayin abin bautarsu. Misali irin wannan in za ka kwatanta su, ya ce Allah ya ce kamathal ankabuti ittakhadhat baita, kamar misalin gizo-gizo ne da ya riƙi gida. Allah ya ce wa inna awhanal buyut, lalle mafi raunin gida, labaitul Ankabut, gidan gizo-gizo, law kanu ya'lamun, amma da mutane sun kance suna sani. Dan Allah, gidan gizo-gizo idan ana iska me zai iya kare masa?
Komi.
Ko ba gizo-gizo ake cewa ana yamai? Gizo-gizo ne ko? Gidan shi idan ana ruwa me zai iya kare masa? Kaga misali idan an iska ya taso, mutane za su je samu rumfa ko su samu gida su je su ɓoye. To shi gizo-gizo idan ƙura ta taso, hayaki ko iska ya taso ko ana ruwa, menene abin zai iya kare masa? To yadda gizo-gizo gidansa bai iya kare masa komai, haka wanda suke bautar wani wanda ba Allah ba, wannan abin babu abin da zai iya amfanin sa ranar kiyama. Wa inna awhanal buyut labaitul Ankabut law kanu ya'lamun. Ai mafi raunin gida gidan gizo-gizo, mafi raunin bauta bautar wani wanda ba Allah ba, mafi wulakantacciyar bauta bautar wani wanda ba Allah ba. Shi yasa daga cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan sun musulunta, su kansu sun dinga yi ma kansu dariya a rayuwar da suka tsinci kansu lokacin jahiliya. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai da ya taɓa yin tafiya da Allah shi. Ka san kowa da Allah shi daban-daban. Akwai Allah unguwa, akwai Allah gida, akwai Allah gari. Abinda zai baka mamaki, duk da Allah a gidanku, to kai ma kana da Allah naka na daban. Kana da Allah shi, wanka yana da Allah shi, matarka ma da Allahnta, ɗanka ma da Allah shi, kuma ga Allah ko na cikin gida gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin sahabbai da ya musulunta, abin da ya bashi dariya cewa yi, wata rana ya yi Allah shi na dabino, kuma sai tafiya ta kama shi.
Na'am.
Da ya tafi sai aka samu matsala. Hanya yunwa ta kama, ya buga, ya buga, ya buga gabas da yamma, kudu da arewa, ba abincin ci. Da ya buga sai ga sai Allah a cikin jika. To ran da Allah zai samu matsala daga alama. Ya ɗauka ya juya Allah ya gani, ce to Allah ya riƙe haƙuri. Za mu ɗan gutsuri part daga cikinka, in mun koma gida an maidawa. Sai ya gutsure hannun Allah. Ya murje a baki. Da ya tamne bai ida ƙoshi ba, ce Allah zan ƙara arnabi ne. Ya ƙara gutsura ya tamne ya cinye. Tafiya da ta kai tafiya ba a samu abinci ba, ce Allah zan ƙara aro ne kai in na je na maida. Sai da ya cinye Allah rankataka ba Allah ya ƙare. Ƙarshe sai gane can kai lalle akwai shi ta cikin lawarin nan. Kaga da Allah yan uwa, abin da bai iya amfana ma komai, ai bai dace ka bauta masa ba.
Gaskiya.
Ai babu wahalalle, ba wahalalle kamar mutumin da zai je ya sassaka icce ya ajiye shi kuma yana bauta masa, wai yana nemo na ba a gurinsa. Babu mutumin da bai san darajar kansa ba kamar mutumin da zai je shago ya so kendir na dala 10, ya je ya kunna masa wuta, ya tsaya yana mai sujada, wai shi yake nema ya bashi wani abu. Babu mutum wahalalle kamar mutumin da zai je sa saniya a gaba, wai ce Allah shi. Kai ka ji mahaukaci da Allah. Mu Allah ce mu damƙara mata wuƙa mu sa a cikin mu, amma shi ita ce an bautar shi. Shi yasa wani lokaci a Kano, wani bai Indiya ya zo Kano, sai aka ba shi direba. Tsotsai sai sa direba na sai ta hanyar kwata mayanka.
Daidai lokacin ana kokowa da saniya, an murƙushe kafin an danna mata wuka, kawai sai fada bayan mota ya suma. Direba da ya kai shi inda zai kai shi, sai ya dawo sai ga mai gida ya yi shame-shame a basin, sai aka yi ojanci zuwa asibiti. Da aka je likita aka yi treatment din shi, ya dan samu iska ya dan farfado. Sai ake tambaye shi, oga, me ke faruwa ne? Ta ai direba na bi ta wuri sai daga an murƙushe Allah ana yankawa. Shi wani hikirci Allah shi. Kaga mu kuma Allah ce mana ai mu ya ba mu dan ni'ima ne a gare mu.
Gaskiya.
Ni'ima ce Allah ya ba mu, to mu Allah ya halitta mana su ne dan mu yanka mu dafa mu ci mu samu nutsuwa bauta ma Allah ta'ala. To Allah ta'ala ce baya jin kunyar buga misali da sauro ko kuma abin da yake sama da sauro wajen kaskanci har wajen girma. Allah bai jin kunyar buga misali da shi. Masu iman da Allah ya buga misali sai su shiryu su fahimci cewa Allah maɗaukin sarki yana shirya su kan tafarki madaidaici. Amma waɗanda suka kafirta ba su bi Allah ba, su za su dinga tunanin cewa wani Allah ma ke nufi da wannan misalin. Allah ya ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Sai ce allazina yanquduna ahadallahi, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah. Malamai sun tattauna menene alƙawarin Allah a cikin wannan ayar. Wasu malamai suka ce alƙawarin Allah da ke cikin wannan ayar shine alƙawarin da aka riko tun alimar dar, kamar yadda ya zo a cikin hadisin kaddara littafin Imam Malik, yani hadisin Muwatta Malik. Imam Malik ya kai hadisin kaddara cewa Ubangiji madaukin sarki da ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya yi shafa a gadon bayansa, da ya fitar da zuri'arsa ta ɓangare sai ce waɗannan dukkanin su ƴan wuta ne, ko me za su yi ban kula ba. Da ya ƙara shafa a gadon bayansa ya fitar da wasu, sai ya ce waɗannan dukkanin su ƴan aljanna ne, wanda su ne Allah ya kafa musu shaida cewa alastu bi rabbikum, suka ce qalu bala anta rabbuna.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا إنا كنا عن هذا غافلين.
Na'am. Shahidna. Na'am. Allah ya ce wa in akaza rabbuka min bani adama, tina lokacin da Allah madaukin sarki ya riki alkawari wa ɗiyan annabi Adam, ƴaƴan annabi Adam tun suna tsatsan annabi Adam, Ubangiji madaukin sarki kulla alkawari da su. Menene alkawarin da Allah ya kulla da su? Da na halicce ku, idan kun zo gidan duniya wa za ku bautawa? Sai da suka tabbatar cewa za su bauta ma Allah, sannan Allah ya turo su duniya. Shi yasa babu wani ɗa ƙwara ɗaya a duniya, babu wani ɗa ƙwara ɗaya a duniya da zai fito nan gidan duniya a halicce shi ya zo duniya face ya zo da alkawarin zai bauta wa Allah ne. Duk wanda ya zo ɗan nan a cikin Yahuda aka haife shi, a cikin Nasara aka haife shi, a cikin Laraba aka haife shi, a Hausawa aka haife shi, a Zabarmawa aka haife shi, a Fulani aka haife shi, duk wanda ya fito ya fito da alkawarin ya zama bauta Allah ne. Min zuhurihim dhurriyyatahum, Allah ya ce wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya kafa musu shaida a karan kansu, ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ba ne ubangijinku? Qalu, sai suka ce bala, tabbas anta rabbuna, kai ne ubangijinmu. Allah ya ce shahidina an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya kafa musu shaida, Allah ce mun shaida saboda kada ranar alkiyama ta kasance ku zo kuna ce ai ku rakanu ne, ba ku san dalili ba, ba a tabbatar muku da cewa Allah shine abin bautar ku ba. Allah madaukin sarki ya kafa mu dan annabi Adam hujja. Duk wanda ya zo duniya ya zo ne dan bautar Allah ta'ala. Shi yasa malamai suka ce wannan shine alkawarin da Allah ta'ala ce allazina yanquduna ahadallahi, su ne suke walwale alkawarin Allah da suka amso. Wanda alkawarin Allah abin cika wani yan uwa, wa yaqta'una ma amara Allah bihi ayyusala, suna yanke abin da Allah ya umarni a sadar na zumunci. Mana zumunta kuskure ne, haramun ne yanke zumunta yan uwa. Allah ya ce ula'ika humul kasirun, waɗannan su ne ake ce mata babu. Malamai suka ce wannan sufa ce ta kafirai, wanda a cikin sifar ta kafirai kana iya hango irin sifar mumine su kuma.
Ma'ana idan aka ce ma ga sifar kafirai suna warware alƙawarin Allah, suna yanke zumunci, to kenan opposite ɗinta ta gefe ɗaya sai gane su halin muminai ba sa yanke zumunci, ba sa yanke alƙawarin Allah. Sai sa Allah ya ce afaman ya'lamu
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟
Inna ma yatadhakkaru.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Alladhina yufuna bi ahdillah.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم.
Na'am.
ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Allah ta'ala ya faɗi sifar muminai. In Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kamar huwa a'ma. Shin yanzu wanda ya tabbatar yayi sanin cewa abin da aka saukar ma daga wajen Ubangijinka shine gaskiya, ya zamanto kamar huwa a'ma, kamar wanda yake makaho, ma'ana wanda ya kafirce mu ni'imar Allah kenan, ba makaho ne idanuwa ba. Allah ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, wanda suke tunasuwa, wanda suke gargaduwa su ne ulul albab, ma'abuta hankula. Su waye ulul albab? Allah ya ce alladhina yufuna bi ahdillahi, su ne wanda suke cikawa da alƙawarin Allah. Allah ya ce wa yasiluna ma amara Allah bihi ayyusala, sannan suna sadar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a sadar na zumunci. Allah ya ce wa yakshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu, wa yakafuna su alhisab, suna jin tsoron mummunan hisabi ranar alkiyama. Su muminai suna jin tsoron mummunan hisabi ranar alkiyama. Ai Allah ya ƙara ce walladina sabaru ibtiga wajhi rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة.
Bil ma'ruf.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم.
Na'am.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Wa yadra'una.
ويدرؤون بالحسنة السيئة.
Ulaika.
أولئك لهم عقبى الدار.
Jannatu adnin yadkhulunaha.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم.
Na'am.
ومن صلح من آبائهم وذرياتهم وإخوانهم.
Wa man salaha min aba'ihim.
ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Wal mala'ikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Salamun alaikum.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah ya ce wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, su waɗanda suke sadar da abin da Allah ya umarni a sadar, su da waɗanda suke yin haƙuri ibtigha'a wajhi rabbihim, dan neman lada a gurin Allah. Wa aqamu salata, suke naniya a bayyane. Allah ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan suna tunkuɗe mummuna da aiki kyakkyawa. In ka musu mummuna ma sai su aikata aikin alkhairi a gare ka. Allah ce ula'ika lahum uqubad dar, waɗannan suna da ƙarshen gida aljanna. Allah ka sa mu ƴan aljanna ne. Allah ce jannatu adanin yadkhulunaha, aljannar zama ce Yadkhulunaha, Allah ya ce za su shige ta. Allah ya ce wanda suka shiga aljanna su ne bayan Allah nan da su da ƴaƴansu da matekunsu da zuri'arsu. Allah ya ce dukkaninsu za su shiga cikin aljanna. Wa man salaha min aba'ihim, da wanda suka inganta ayyuka daga cikin iyayensu, wa azwajihim, da matekunsu, wa zurriyatihim, da ƴaƴansu, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Mala'iku suna shiga ta kowace ƙofa suna gaida ƴan aljanna. Me suke cewa? Sai ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Allah ka samu na ciki za a faɗi wannan.
آمين.
Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, bima sabartum, sakamakon haƙuri da kuka yi akan bauta Allah. Allah ya ce fa ni'ima uqbad dar, madalla da ƙarshen gidanku da ta kasance irce aljanna. Wannan irce sifa ta muminai, nagartattun muminai, waɗanda su kuma sifar kafirai irce warware alƙawari, kamar da fada a wannan ayat ta suratul baqara, alladhina yanquduna ahadallahi. To a cikin wannan sura ita ma ya ƙara mata bayan ya faɗi gidan aljanna.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض.
Na'am. Ulaika.
أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah ce wallazina yanquduna ahadallahi, lalle waɗanda suke warwarewa alƙawarin Allah, min ba'd mithaqihi, bayan an kulla alƙawarin sun tabbatar za su bauta ma Allah. Allah ya ce wa yufsiduna fil ardi, sannan kuma suna yin banna cikin ƙasa, suna aikata sabon Allah cikin ƙasa. Allah ce ula'ika lahumul la'ana, waɗannan akwai tsinuwar Allah ta musamman akan su. Allah ya ce wa lahum su'ud dar, suna da mummunan gida ita ce wutar jahannama. Allah ka tsare mu da wutar jahannama. Shi yasa ya uwa cika alƙawarin Allah, dan annabi Adam ya tsaya ya bautata ma Allah shine abin da yake zaman lafiya a gare shi. Warware alƙawarin Allah da yanke zumunci ba ƙaramar musiba ba ce ga ɗan annabi Adam.
نعم.
Kun ga ko yanzu in kun lura yan uwa yayi karanci, ɗayan biyu ne zumunci, ko ka samu mutum da yake da musifaffiyar zuciya, yana da dangi ba zai iya zuwa gurinsu ba, me tunaninsa? Ai in na je za su ce ko wani abu ya kare gurinsu. Wannan kuma saboda mummunan zuciya shi kuma kawai in dai zai je zumunci kawai dan wani abu zai je zumunci. Wannan dukkaninsu babu wani abin da Allah ke so illa ku sadar da zumunci dan Allah. Ku sadar da zumunci dan Allah shine abin da dan annabi Adam zai cika alƙawarin Allah ya kasance cikin waɗancan mutanen da Allah ta'ala ce lahum uqubad dar, suna da gidan aljanna. To Allah ya ce su waɗannan kafirai suna warware alƙawarin Allah ta'ala. Alladhina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi, bayan an kulla alƙawarin, wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala, suna yayyanke abin da Allah ya yi umarni da asadar na zumunci. Allah ya ce wa yufsiduna fil ardi, sannan suna banna cikin ƙasa. Allah ya ce ula'ika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dar. Allah ya tsine musu albarka, tsino Allah ta tabbata gare su. Allah ya ce wa lahum su'ud dar, kuma sannan suna da mummunan gida irin wuta. Sai Allah ta'ala ce kaifa takfuruna.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم.
Na'am.
ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah ta'ala ce kaifa takfuruna billahi, ta yaya mutane kuke kafirce ma Allah ta'ala, wa kuntum amwata, alhali kuna matattu, ayani da babu ku kwata-kwata. Allah ta'ala fa ahyakum, sai Allah ya raya ku. Da dukkanin mu nan babu mu, ba san mu ba, sai gashi yau Allah ya kaddare mun zo gidan duniya, sai gashi ka yi wayo, sai gashi ka fara magana. Allah ya ce thumma yumitukum, sannan Ubangiji ta'ala sai ya ƙara kashe ku ya amshi rayukanku. Summa yuhyikum, sai Allah ta'ala ya ƙara raya ku. Allah ya ce thumma ilaihi turja'un, sannan kuma ranar alƙiyama gurin shi nake maida ku. Allah yana mamaki ta yaya kuke kafirce ma Allah. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Malamai suka ce an ambaci rayuwa guda biyu da mutuwa guda biyu a nan.
Fadar Allah ta'ala kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Allah ce kuma sai Allah ya raya ku, bayan ya raya ku sannan sai ya ƙara kashe ku, bayan ya kashe ku sai Allah ya ƙara raya ku. Suka ce rayuwar farko ita ce rayuwar da babu ɗan annabi Adam. A lokacin ba a halicce ka ba, babu kai, sai Ubangiji maɗaukin sarki samar da kai daga babu, domin Allah shi ƙage halittarka.
Na'am.
To tun da ya ƙage halittarka, da babu kai aka samar da kai. To tun da yanzu ya samar da kai, ana nan tafiya ta kai tafiya, iya adadin kwanakin da Allah ya kaddara ma, idan sai kare sai kuma ka mutu. Wannan ita ce mutuwa ta farko. To kuma abu na biyu, yanzu idan ka taso ka mutu, Allah zai ƙara tado ka. To wannan ita ma ita ce rayuwa ta biyu. Ma'ana can ga mutuwa sai Allah ya raya mu, muna rayuwa sai mu ƙara mutuwa, muna mutuwa kuma sai mu ƙara tashi. Bayan an bankara ka cikin karfa karfan ramin nan, akwai ran da Allah zai sa kuma abinci kuka fito da kai. Wannan an taro da kai ranar alƙiyama kenan. To za a kai mu gaban Allah madaukin sarki dan Ubangiji madaukin sarki mu na hisabi. Summa ilaihi turja'una kenan, gurin Allah ke maida ku. Malamai suka ce an ce turja'una dan tilas, dan dole ake maida ka. Ai da kaga gawa ka san ba dan ta tafi rami ba wallahi. Kana ganin gawar da ta mutu yanda ranta yake a ɓace, Alhaji wane ya mutu ran shi a ɓace, malam wane ran shi a ɓace, wallahi da kaga gawa ka san ranta a ɓace ke, ba dan ta tafi rami ba wallahi. Hajiya wance ta je Dubai ta dawo, ta je Ingila ta dawo, ta je America ta dawo, kawai yau aka ce an kwashi ranta, ga Beirut, ga katkat, ga kaza, ga kaza, aka ɗauki ranta. Da ka kalli fuskar ka san ranta ɓace ki, ta burtuttuke ta shiru. Duk wanda gani gawa ka san ya ɓace. To Allah ce summa ilaihi turja'una, sannan ake maida shi gurin ku dan dole, ba dan kun so ba. In ka kalli rami ai ka san ba dan ka so a ce Alhaji ya kwanta cikin rami da ka san baka iyawa. To shi yasa Allah ce ana maida gurin shi. To yan uwa, Allah shi ya raya mu da dan annabi Adam babu kai. Hal ata alal insan?
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا لم يكن شيئا مذكورا.
Allah ta'ala ce hal ata alal insan hinun min ad-dari, shin bai zo wa dan adam ba? Wannan harful istifhami ne amma taqariri ne. Allah yana ce shin bai zo wa dan annabi Adam ba hinun min ad-dari, wani lokaci, lam yakun shay'an madhkura, sannan bai zama wani abun ambato ba. Da babu kai kwata kwata sai Ubangiji madaukin sarki samar da kai. Da baban namu ma annabi Adam babu shi, Allah ne ya kaddara maka kansa, kamar yadda za mu samu a nan gaba, shine ya kaddara maka kansa samar da halittar annabi Adam. To da kai babu kai, sai Allah ta'ala ya samar da kai. Wa kuntum amwatan fa ahyakum, yan uwa, da muna matattu sai Allah ya tada mu. Wallahi wannan kadai ya isa na dan annabi Adam, Allah kawai shine abin bautarka, wanda ya samar da kai ba tare da gudunmawarka ba, ba tare da kaya ba masa ba, ba tare da kaya kuma ba. Kuma in ka bibici yanayin tsarin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya halice ka ɗan annabi Adam, kai ka tabbatar Ubangiji ya yi aiki wajen halittar ɗan annabi Adam. Tun kana ɗigon mani aka canza koma ɗigon jini, gudan jini, da gudan jini koma tsoka, a tsokan nan aka samu ƙashi, a ƙashin aka lulluɓe shi nama, aka tabbatar da surarka. Shi da kansa Allah da ya gama sai da ya ba kansa. Allah ta'ala da ya gama halittar ɗan adam, dan ya san ya yi ma aiki irin abin da ya kamata ya kasance, halittar da in ka kalli kan ka san kayi kyau, da Allah ya gama shi ma sai da ya ba kansa.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Na'am.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر.
Na'am.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ta'ala ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah ya ce a hakika mu ne muka halicci ɗan annabi Adam daga yimƙon ƙasa.
Yimbon ƙasa, in ka kalli halittunmu daban-daban, wancan fari, wancan baƙi, wannan mai tsaurin jiki, wannan mai laushin jiki, yanayin halittar da Allah ya mana kenan, kuma yanayin ƙasar da aka ɗauko ci. Malamai suka ce ƙasan ma sai da aka ɗauko wuri daban-daban, wurin fari da wurin baƙi da wurin tsandauri da wurin laushi, haka aka haɗa aka halicci ɗan annabi Adam. Allah ce summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, sannan muka sanya shi ya koma ɗigon mani, mana muka halitta daga ɗigon mani fi qararin, cikin wata matabbata, makinin, mana ita ce mahaifa. Summa khalaqana nutfata, sannan muka halitta daga wannan nutfatin alaka, gudan jini. Allah ya ce daga gudan jinin nan kuma, Allah ce sai muka halicce muka maida ya koma tsoka. Daga wannan gudan tsokar a cikin nan aka samu kashi, a ƙashin da aka samu kuma faka saunar izama lahama, sai muka lulluɓe ƙashin da nama. Allah ya ce thumma ansha'nahu khalqan akar, sai kuma daga nan muka fara halitta musu halitta ta daban. Allah ya fidda ma idanuwa, Allah ya fidda ma baki, Allah ya fidda ma kunnuwa, Allah ya fidda ma ƴaƴan yatsu, aka fidda wurin farce. Da Allah ya kammala halitta sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarka ta tabbata, albarka ta yawaita ga ubangijin da shine mafi kaddara kyawun halitta da annabi Adam. Allah ta'ala ya sama da ku daga babu ƴan uwa.
Na'am.
Fa ahyakum thumma yumitukum, sannan kuma Allah ya ƙara kashin bayan rayuwai. Summa yuhyikum, sai kuma Ubangiji madaukin sarki ya ƙara raya mu bayan wannan mutuwa. Summa ilaihi turja'un, sannan kuma gurin Allah madaukin sarki da ake mai da ɗan annabi Adam. Sura kai uwa, bautar Allah ta'ala shine abin da ɗan annabi Adam da maka zo gidan duniya. Dan ita Allah ya halice ka. Ba dan ha bautar Allah ba, babu abin da Allah zai kai gidan duniya. Kuma bautar ba wai dan za ta amfanar da Allah wani abu ba, a'a, dan kai ka ceci kanka ne. Bautar kai za ka yi ne dan ka sama ma kanka mafita, ba wai dan in baka bauta ma Allah ba Allah zai samu matsala ba ne. Da duniya gaba ɗaya za mu yi ittifaqi, hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan da za mu yadda kowa da kowa, mutanenmu da aljannunmu, duk mu haɗu da na farko da na ƙarshe, mu fajirce mu Allah, mu ce ba za mu Allah da'a ba, manzo Allah ce ba za ku iya rage komai a gurin Allah na mulkinsa ba. Tawaye bai bata ma Allah rai. Ayo Allah tawaye bai ba mulkin shi matsala. Mulkin da yake samun matsala mulkin dan annabi Adam in ayi masa tawaye. Mulkin Allah tattawayen da duniya za ta yi, sai Allah ya baddala ta ya kawo sabon al'umma da su bauta masu kuma ba sa saban sa. Amma dan adam in kuka yadda yanzu kuka ce an daina sallah, an daina azumi, an daina zakka, an daina haji, an daina da'a ma iyaye, an daina karanta alqur'ani, wallahi babu abin da zai rage a cikin mulkin Allah. Kamar yadda idan da za mu ittifaqi, duk wani daga cikinmu zuciyarsa ta koma kamar ta Amirul Mu'minin Umar bin Khattab, mu ɗauka a matsayi ƙwara ɗaya, bautar Allah ba kama hannun yaro, a ga da'a ma iyaye, ga sada zumunta, ga karatun alƙur'ani. Idan muka tabbata akan wannan, shi ma babu abin da za mu iya ƙara Allah a cikin mulkinsa. Shi Allah gani ne anil alamina, ya wadata ƴan uwa, wadatacce ne. Bautar da Allah ya ce ka yi, za ka yi ne don ceton kanka, ba don ka taimaka wa Allah ba. Allah bai buƙata komai a gurin ka ɗan Adam. Ba ku ji Allah rama kullum ya ce Allah mun ga abin da muke so gurin ka, amma mun ba abin da ke so a gurin mu. Gaskiya ne, ba abin da Allah ke so gurin mu, wallahi ba abin da Allah ke so gurin mu. Allah shi muke da abin da muke so a gurinsa, amma bautarka ba ta ƙara Allah komai. Hasali idan kai ka taimaka ma kanka ne, to ka zo duniya ne don ka bauta ma Allah. Shi sake maki kai fa takfuruna billah, ta yaya kuke kafirce ma Allah ta'ala, ta yaya kuke butulce ma Allah, alhali shi ya halice kuma don ka bauta masa. Allah ya halice ka a duniya don bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu minhum min rizqin.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Na'am.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ta'ala ce wa ma khalaqtul jinna wal insa, ba mu halitti jinsin aljannu ba da jinsin ɗan annabi Adam illa liya'buduni. Allah ce face sai dan su bauta min.
Na'am.
Ma uridu minhum min rizqin, Allah ce ba ma nufin su sama mana wani arziki. Wa ma uridu an yut'imun, Allah ya ce ba na nufin su ciyar da ni komai, domin inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Allah ta'ala shine ar-razzaq.
Mawadaci ne Allah ta'ala, zulquwa. Allah ta'ala shine mabuwayi, ma'abuci ƙarfi, almatin. Ba abin da Allah ke so gurinka. Allah ce kaifa takfuruna billah, ta yaya kuke bauta ma kai kafirce ma Allah, wa kuntum amwata, alhali kuna matattu Allah ya samar da ku, fa ahyakum, kuma sai Allah madaukin sarki raya ku. Ta yaya kuke kafirce ma Allah ta'ala? Bauta Allah ita ce abin da dan annabi Adam ya kamata yan uwa mu bauta ma Allah madaukin sarki, mu zauna lafiya, mu ba Allah, mu yi masa da'a, mu gode masa akan ni'imar halittar mu da yayi, domin halittar taka da kanta ya kamata ku gode ma ni'imarsa. Wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Allah ya ce bayan babu ku ya samar da ku, bayan ya samar da ku ya ƙara kashe ku, bayan ya kashe ku ya sake tada kuma gurin Allah ta'ala Allah ke da ku. Sai Allah ya ce ni huwa allazi khalaqa lakum.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء.
Na'am.
ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine ubangijin da ya halitta muku dukkanin abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, don ku aka halice shi. Allah ya halitta abin da ke cikin ƙasa na dabbobin ni'ima da dukkanin abin da ɗan annabi Adam zai ji daɗin rayuwa. Allah ya ce ya halicce shi ne don ku. Sun mastawa ila sama'i, sannan kuma Allah sai ya nufaci sama, mana ba wai ya daidaita sama ba a wannan ayar. Akwai inda take magana daidaita shi, amma a nan sun mastawa ila sama'i, don malamai suka ce yayi ta'addi bi ila sama'i. Idan da daidaita sai sun mastawa alal arshi ko alal sama'i, wannan yana nufin daidaituwa irin wadda ta dace da shi. Malamai suka ce sun mastawa ila sama'i, sannan kuma sai ya nufaci sama, mana halitta sama kenan. Allah ya ce fasawwahunna sab'a samawat, sai ya halitti sammai sab'a samawat, sammai guda bakwai. Allah ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim, shi dangane da komai alimin masani ne. Allah ya nuna mana cewa wata baiwar da ya mana bayan babu mu ya halicce mu, to da ya halicce mu duk abin da ke cikin ƙasa Allah ya halicce shi ne don mu, bai buƙata komai a cikin shi.
Na'am.
Gonaki da aka yi, gidaje da ake yi, tituna, motoci da Allah ya hore ma al'umma, Allah ce duk abin da gani ni na halicce shi. Allah ta'ala ce kuma na halicce shi dan ku, kuma dan ku din dan ku samu damar bautata ma Allah madaukin sarki ne.
Na'am.
Allah ya kawo dabbobin ni'ima, ubangijin ku ɗaya, da raƙumi da tinkiya da akuya da saniya, yadda Allah ya halicce ka su ma ubangijin Allah da ya halicce ka shi ya halicce su. Kuma da ya halicce ka ya halicce su sai ce dan kai na halitta masu, dan ka ji daɗin bautata min. Allah ya halitta muku duk abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya. Bayan wannan ka kalli 'ya'yan tsuntsaye, irin kaji da kake da su, irin zabi, irin ɗawisu, irin talatalo, irin kaza, dukkaninsu an zuba su ƙasa suna tasbihi wa Allah kamar yadda yake tasbihi, kuma Allah ya halice su ne dan kai, dan ka ji daɗin su yan uwa. Allah ya ce ya halitta mu duk abin da ke cikin ƙasa jami'an gaba ki dan mu ya halice su. Fasawahunna sab'a samawat sun mastawa ila sama'i, sannan kuma Ubangiji ta'ala sai ya nufaci zuwa ga sama. Fasawahunna sab'a samawat, sai Allah madaukin sarki ya halicce su guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah ta'ala ce shi akan komai alimin masani ne. Yanda sama take bakwai haka ƙasa ma take bakwai. Yanda Allah halitta sammai bakwai to ƙasa ma bakwai ce, amma duk Qur'ani aya ɗaya take nuna ma ƙasa bakwai ce, sama bakwai ce.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن.
Na'am, kaga ayan nan ta zo.
يتنزل الأمر بينهن لتعلموا لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Na'am. Allah ta'ala Ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin. Ubangiji ta'ala shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa ta bakwai. Allah ya ce wa minal ardi, sannan ita ma ƙasa, mithlahunna, kwatankwacin saman bakwai ita ma ƙasan bakwai. Yanda Allah ya halicce su, wata hikimar Allah, wata baiwar Allah, duk yadda kake ganin girman wannan saman da Allah ya halitta, duk girman ta bata kai ta biyu girma ba, duk girman ta biyu bata kai ta uku girma ba, duk girman ta uku bata kai ta huɗu ba, ta huɗu bata kai ma ta biyar ba, ta biyar bata kai ta shidda ba, ta shidda bata kai ma bakwai ba. Da za ka dunkule sammai bakwai gabaki ɗan suka mulmule suka ajiye su, ka zuba su a cikin kursiyin Allah, dukkanin su yayi ruce sai sun shige gaba ɗaya. Kursiyin Allah, ka ɗauki sammai bakwai, malamai suka ce idan da za ka ɗauki wannan samar gabaki ɗayanta, idan ka zuba ta a cikin sama ta biyu, za ta zuba ne kamar dala 5 a kan faranti. Idan ka ɗauki ta ɗaya da ta biyu, idan ka zuba ta uku, haka su ma za su ɓace, babu labarinsu. Idan da za ka zuba ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar a kan ta shida, haka za su shige. In kada har ta shiddan da ta bakwai, in ka zuba su a cikin kursiyin Allah kuma sun riga sun laƙume an shanye su. Kai, Allah ya kai mai kudura, yan uwa. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala ya'udu hifzuhuma huwa al-aliyyul azim. Allah ya cancanci da abota masa, yan uwa. Allah ya kamata mu bauta masa, yan uwa. Ya kamata mu yi wa Allah madaukin sarki da duk wata kudura da ya kamata a nuna mana, an nuna mana ita. To Allah ta'ala ya halitta sammai guda bakwai. Shi yasa a cikin suratul Fussilat Allah madaukin sarki ya irin wannan magana, yanayin yanda ya halicci sammai da kasai da abin da ke cikin su gaba ɗaya. Qul a innakum latakfuruna.
إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Na'am.
ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها، وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا، وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
فقضاهن سبع سماوات.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء.
Na'am.
وأوحى في كل سماء أمرها. وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
ذلك.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ta'ala ce kul, ka gaya musu, a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmaini. Shin yanzu ku za ku kafirce ma wanda ya halicci ƙasa fi yawmaini, a cikin yini guda biyu? Wa taj'aluna lahu andada, sannan kuma za ku sanya masa kishiyoyi. Allah da ya halicci ƙasa cikin kwana biyu, Allah ya ce shi za ku butulce ma, ku kafirce masa, kuna haɗa shi da wasu kishiyoyi, kishiyoyin da ba su yi komai ba. Shi yasa ɗan annabi Adam in yama Allah kishiya ya zalunci Allah, ya yi zalunci wallahi, bai adalci ba. Yau idan kasuwanci kake yi, baka buƙatar ka gano a kusa da kai. Idan wani matsayi gare ka, baka son ka ji mai matsayin irin shi a kusa da kai. To kuma in ban da rashin adalci, ta yaya za ka sanya ma Allah kishiya? Kai ma baka so a ma shirka, to ta yaya za ka wa Allah shirka? Allah ya ce shin za ku kafirce ma Allah wanda ya halicci ƙasa a yini guda biyu, wa taj'aluna lahu andada, sannan za ku sa masa kishiyoyi? Allah ya ce wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha.
Allah ya sanya duwatsuna manya-manya kafafu, ma'ana da suka kafe ƙasa. Wa baraka fiha, Allah ya sanya albarka a cikin ƙasa. Duk wata albarkar take yawo cikin ƙasa, Allah maɗaukin sarki shine sanya ta. Wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. Allah kuma ya kaddara mata albarkatayyata sanar da dukkanin abin da za nema. Malamai suka ce fi aqwataha, yani ni'imomin da 'ya'yan annabi Adam suke ci, dukkanin su Ubangiji ya hore su. Fi arba'ati ayyam, a cikin kwana 4, sawa'an lisa'ilin, daidai da masu tambaya. Can ga kwana 2 na halittar ƙasa, nan ga kwana 2 na sanya albarkata da duwar watsi da duk wani abin da za a nema cikinta, in kada sun zama kwana 4. Allah ya ce faqadahun, sannan kuma sun mastawa ila sama'i. Daga nan sai Allah kuma ya nufaci zuwa ga sama. Allah ya nufaci zuwa ga halittar sama ita ma. Ita ma Ubangiji ta'ala ya halicce ta a cikin kwana 2, in kada sun zama kwana 6. A nan ne wanda ba su yi imani da Allah ba suke cewa Allah ya yi halittar duniya sama da ƙasa da abin da ke cikin kwana 6, sai ya huta rana ta 7. Kaga ba su Allah adalci ba. Ai Ubangiji ta'ala ce duk abin da muka yi ai babu wani ta'abi, wani wahala ta same mu, a'a mu muka halice su. Allah ta'ala ce sun mastawa ila samai, sai kuma Ubangiji ya nufaci zuwa ga halittar sama. Allah ya ce fasawahunna wa hiya dukanun, a lokacin nan ita kamar hayaki take. Faqala laha, Allah ta'ala sai ya ce mata walil ardi, da ita da ƙasa, itiya, ku zo mun kubi, tau'an, cikin kuna biyayya, au karhan, ko dan dole. Qalata, da ƙasa da sama suka ce a taina tsa'ina, mun zo muna masu biyayya Allah gare ka. Faqadahunna sab'a samawatin, Allah sai ya hukunta su ya kaddara suka zamanto sammai guda 7, kuma ita ma ƙasan guda 7. Wa auha fi kulli sama'in amraha, Allah ce sai muka wahayin kowace sama wa al'amuranta. Wa zayyana sama'a duniya, muka ƙawata sama duniya bi masabiya, da fitulu, wa hifza, dan kuma kariya. Ma'ana taurari haske ne a sama kuma kariya ce. Allah ya ce shi Ubangiji maɗaukin sarki wa zayyana sama'a duniya bi masabiya wa hifza zalika taqdirul azizul alim. Wannan kaddarawa ce ta mabuwayin sarki alimun kuma masani. Ubangiji gwani da suke iya halitta yan uwa, wanda ya halicci wannan duniyar a cikin adadin wannan kwanakin, ya halicci abin da ke cikinta a cikin adadin wannan kwanakin, da duk wani abin da ɗan annabi Adam zai nema a cikin wannan kwanakin, ai shi ne ya kamata a ce an bautatawa. Shi yasa Allah ke maki ta yaya za ku kafirce masa. Malamai suka ce galibin ayoyin Alƙur'ani, galibi in lokacin da Ubangiji yana son ya tuhumi al'umma akan butulce man imarsa, sai Allah ya nuna masa da irin halittar da ya yi. Kaga anan suratul Baqara sai ya fara da kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. A suratul Fussilat sai ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn. Wanda can Allah shi ya halice ku, nan kuma ita duniyar ranka ta shine Ubangiji ta Allah halitta muku ita, ta ya kuke kafirce masa? Bai dace a kafirce mu Allah ba, bai dace a butulce mu Allah ba. Ya kamata a yi ma Allah maɗaukin sarki da'a ƴan uwa, a tabbatar da tauhidi, a yi ma Allah biyayya. Ubangiji maɗaukin sarki da ya halicci ɗan annabi Adam bai dace da shi ya mashirka ba. Idan aka zo babin shirka, dan ana loko-loko lokaci ba a gane ma menene shirka tukuna. Ita shirka ƴan uwa, duk wata hanyar da kasancewa za ka nemi isti'anar da tana kai ta'addi ne abin da Allah bai shirka ce. Neman kariya ko neman lafiya ga wani wanda ba Allah ba yana kai kan mahallin shirka ne, shi ma butulce ma Allah ta'ala ne. Shi yasa har kullum muke kalubalanta iyayenmu mata da muka ce ƴaƴanmu da rataye-rataye da komai duk a bar musu. Babbar matsalar ƙwara ɗaya ce, ka kalli da ɗan adam ya rayuwa a cikin cikin mahaifiyarsa. Allah ya halicce ka kamar ayar da alaran ma ya karanta man ɗazu. A hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana adadin kwanakin da ɗan annabi Adam ya yi, aka kammala halittarsa, aka kattaba arzikinsa, arzikin abin da zai samu a duniya, abincin cinsa ne, abin shansa ne, suturar sanyawa ne, miliyan nawa zai samu, zai yi gida ko ba zai yi ba, a cikin nan duk sai da aka riga aka kammala komai. Allah ya ba shi kariya, yana cikin rukukin zafin ciki. Ku tambayi likitoci su ga muku irin musibar zafin da ke cikin cikin ɗan annabi Adam. Amma Allah sai ya ajiye ɗan Adam a cikin nan kuma ya raya shi.
Wai yanzu ɗan annabi Adam ya fito gidan duniya, ranar da ya fito sai aka samu bagaruwa, sai aka ɗora mai a ƙafa. Dan me? Maganin baki ce. Ana nan ana nan sai a samu jiji, sai a ƙara makala masa. Ita ma ce maganin cadi ce. To ni hannu ban ga an yi maganin cadin ba kuma. Yaron da komai da rataye rataye, amma hannu bai daina cadi ba. Duk abin da zan yi uwa, ka ɗauki al'amarin ka fawwala ma Allah. Idan da uwa ko uba za su gane, sai su kaddara irin halittar da Ubangiji ya yi a cikin cikin ɗan adam har aka raya shi ya fito waje, da kuma irin rayuwar wannan, ya kamata su yi ma Allah adalci. Ubangijin da ya bashi kariya a ciki shine zai bashi kariya a waje. Allah da ya tsare shi yana cikin mahaifiya, ya bashi abinci, ya bashi ruwan sha, ya bashi numfashi, ya bashi komai, har juyi yake. Duk yanda ciki yake ɗan ƙarami, zaka samu ɗa yana tilandiri a cikin mahaifiyarsa, ya juya nan ya juya nan. Hasali wani lokaci idan bai so ma uwa bata kwanciya. To amma ubangijin da ya ba da kariya a nan, wai yanzu sai ɗan annabi Adam ya fito duniya kuma sai an kamar Allah bai iya kariya ba. To Allah ta'ala yana ya kamata mu yi ƙoƙari bauta masa yan uwa. Allah ce shine ya halicci ƙasa da ya halicci abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya naku ne yan uwa. Allah ta'ala kuma sai ya nufaci halittar sama. Allah ta'ala ya sanya ta ta zamanto sammai guda bakwai. Ubangiji madaukin sarki ya ce huwa bi kulli shay'in alim, shi dangan da komai alimin masani ne, ya san komai. Allah ta'ala ka sa mu aikata ma tauhidi. Sai Allah ce mi.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Na'am.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Na'am. Na'am.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Wannan aya za mu shiga labarin annabi Adam, amma kuma alwakatu kasaifi in lam tanqatahu yanqata'uk. Lokaci kamar takobi ne. Nan za mu dakata insha Allah. Abinda muka faɗa da madadi muna fata Allah ya haɗa mu cikin lada gaba ɗaya.
آمين.
Kuskure kuma ƙarancin ilimi ne, muna tatata ne, koyo ne ake. Fatan mu Allah madaukin sarki gafarta mana, ya shafe daga cikin zukatanmu. Abinda ba ma iyawa Allah madaukin sarki iya mana. Marasa lafiya mu na musulmi na fata Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma na fata Allah madaukakin sarki ya kara musu lafiya. Abinda ba ma iyawa Allah madaukakin sarki iya mana. Akwai tambayi da aka bani sai na zo na wani na yi manto su, amma su yi mana haƙuri insha Allah zuwa gobe Allah kai mu sai mu fara ta kansu. Allah madaukakin sarki gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun saurari karatu, Allah ya saka mana da alkhairi. Yau alhamdulillah an samu jarabawa ta abin nan ta kayan sauti. Ai haƙuri. Arhe ne na nasara ba da tabbas. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyawawan ayyukanmu. Abin da muka yi na ba daidai ba, Allah subhanahu wa ta'ala shi yafe mana. Allah ya daga darajar mu duniya da alkiyama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ya man la tarahu al-uyun wa la tukhaliquhu az-zunun wa la yasifuhu al-wasifun wa la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وأكرم نزلنا ووسع مدخلنا واغسلنا بالماء والثلج والبرد ونقنا من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض عليك. Allah ka taimake mu ka samu rayuwar mu albarka. Allah ka arzita mu arziki mai yawa mai albarka. Allah ka buɗe mu ƙofofin arziki ya Allah. Ya Allah ka daɗe mu ƙofofin talauci ya.